Jami'an 'yan sanda sun kwance bam a Kano. 'Yan sanda a jihar Kano a ranar Juma'a sun kwance wani bam a ƙauyen Aujarawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar. Kwamishinan 'yan sanda Ismaila Dukko ya tabbatar da hakan cikin sanarwar da kakakin 'yan sandan jihar DSP Abdullahi Haruna ya fitar a Kano. Mr. Dukko ya ce an sanar da rundunar cewa an gano wani abu da ake zargin bam ne a garin. Ya ce rundunar ta aika da jami'anta na sashen kwance abin fashewa EOD wanda suka killace wurin kafin su kwance bam ɗin. Kwamishinan ya umarci tawagar masu kwance bam ɗin ƙarƙashin jagorancin CSP Haruna Ismaila su tafi wurin da abin ya faru. Bayan killace wurin, tawagar ta gano abin fashewar kuma ta yi nasarar kwance shi ta hanyar amfani da na'urori. An fara bincike akan lamarin, a cewar sanarwar. Yayin da yake ba wa mazauna garin shawarar su riƙa kula da abin da ke faruwa a kusa da su, Dukko ya buƙaci su riƙa ba da rahoto kan duk wani mutum da ba su yarda da shi ba. Nyesom Wike, gwamnan jihar Rivers, ya ce matsalar 'yan bindiga ba zai ƙare a Najeriya ba. Wike ya ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC ta siyasantar da batun tsaro, hakan ya sa ba a samun nasara. Mai girma shugaban ƙasa Mejo Janar Muhammadu Buhari ya amince da cewa duk da ƙoƙarin da gwamnatinsa ta yi na rufe boda a ƙasar nan, hakan bai hana shigo da makamai cikin ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba. To 'yan uwa masu sauraro, wa kuke gani ya cancanci a ɗora zargin wannan batu? Shin za mu ɗora zargin akan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, ko kuwa za mu ɗora akan jami'an da ke tsare da boda ɗin, ko kuwa za mu ɗora ne akan wasu maciya amanar ƙasa 'yan siyasa? Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa an jima ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Tun daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya bayan karɓe mulki daga hannun sojoji zuwa yau, ƙasarmu Najeriya ba ta sami aminci lafiyayye ba. Muna samun aminci ne na ɗan lokaci zuwa wasu lokuta, amma mafi yawan lokuta Najeriya tana fuskantar barazanar tsaro, zub da jinanen al'umma, ƙone dukiyoyinsu tare da farauce rayukansu. Al'ummar jihar Najeriya sun yi hoɓɓasa sun zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne domin suna sa ran cewa idan ya ci mulki zai ba da jininsa da rayuwarsa da lokacinsa don ganin ya kuɓutar da jinanansu. Amma sai gashi akasin haka ne ke ta faruwa, sai ma ƙara ta'azzara da lamarin ke yi, wanda hakan ya bayi ga ɗora tsananin zargi akan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai shugaban ya siffanta faruwar hakan da yanayin da ƙasar Libya take ciki. Ya ce matuƙar Libya za ta ci gaba da kasancewa a halin da take ciki, to lallai haramtattun makamai da harsasai da sauransu za su ci gaba da kwarara a yankin Sahel. A bayanin mai bashi shawara ta musamman kan harkokin yaɗa labarai, Femi Adesina, ya ce shugaban ya yi jawabi ne lokacin da ya karɓi baƙuncin wakilan UN, shugaban UN da sakatarensa na Afirka, lokacin da suka zo yin bankwana a fadar shugaban ƙasa Villa da ke Abuja.